To fa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai mai sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin Labarina. To fa kaɗan daga cikin labarin da zamu kawo muku kenan a yanzu fa matar Auwal ta riga ta samu juna biyu. Sai dai Maryam a yanzu ta riga ta haifi ɗa namiji fa. To fa muradin Auwal ya cika ganin cewa fa ya daɗe yana wannan tunanin har da mafarkin ganin cewa fa a yaushe matarsa za ta haihu. Sai dai a yanzu matar ta riga ta samu juna biyu ganin cewa likitoci sun ce da shi haƙuri. Ya ci gaba da haƙuri Auwal ganin cewa fa dab take da ta haihu matar tashi. Sai dai amma sun masa muradi har da alƙawari ganin cewa fa ɗa namiji za ta haifa. To fa Auwal ya yi farin ciki jin hakan da likitoci suka faɗa wa matar suka faɗa masa. Ganin cewa fa ya gaggauta zuwa wajen mahaifiyar Maryam. To fa mahaifiyar Maryam ta yi farin ciki da abin da Auwal ya zo mata da shi ganin cewa fa tunda ta ga Auwal ta san kawai dakta ta san kawai Maryam ce ta haihu. Sai dai Auwal ya ce mata nan da ba jimawa ba likitoci suka musu alƙawarin Maryam za ta haihu. Sai dai ya mata muradin cewa fa a yanzu fa Auwal za ta a yanzu Maryam za ta haifi ɗa namiji. Sai dai mahaifiyar Maryam ta yi farin ciki ganin cewa fa ta yi kabbara a yanzu fa muradinta ya riga ya cika. Ganin cewa fa ta daɗe tana wannan mafarkin ganin cewa ya za a yi ta zauna a gidan Mai Nasara babu haihuwa. Ita kawai sai dai ta zauna kawai kamar hoto a cikin gida. Sai dai a yanzu Mai Nasara da ya gaggawa sakin Maryam ya aura mata Auwal. Sai dai Auwal ya fi Mai Nasara zafin nama ganin cewa fa a yanzu fa Auwal har ya riga ya dasa ƙwai. Sai dai a yanzu Auwal kawai sai dai ya Auwal ya riga ya dasa ƙwai a cikin zuciyar Maryam ganin cewa fa a yanzu Maryam har ta samu juna biyu. To fa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba za ku manta ba a baya mun kawo muku shirin ganin cewa fa akan sakin Maryam fa mahaifiyar Maryam fa ta kamu da paralyze har ta yanke jiki ta faɗi. Ganin cewa su kawu Ɗan Juma ma suka zo suka yi cas akan mahaifiyar Maryam ganin cewa fa idan ba ta ci gaba idan ba ta bar gidan Mai Nasara ba muddin za su mata korar kare. Sai dai mahaifiyar Maryam abin ya riga ya ɓata mata rai ganin cewa fa ita tana hango mata nasara a gaba ne, amma su 'yan uwanta suna gano mata daular arziki saboda ita rayuwa ba za ta yiwu ba babu haihuwa a cikin gidan aure. To fa sai dai mahaifiyar Maryam ta yi nazari ganin cewa fa a yanzu fa za su tabbatar da gaskiya ta yi halinta ganin cewa fa wannan sakin Maryam da ta ambata fa alheri ya zama a ciki. To fa sai dai Mai Nasara ya je gidan su Maryam ganin cewa fa a yanzu ya taya Auwal muradin cewa fa farin cikinsa ya cika. Sai dai Auwal muradin sai dai Mai Nasara ya je gun Auwal ganin cewa fa a yanzu ya mai Allah sanya alkhairi ganin cewa nan da ba jimawa ba matarsa za ta samu zuri'a a cikin gidan nan na Labarina. To fa masu kallon mu, kada ku manta fa kuna tare fa da wannan tasha fa mai suna tasha. Kuna tare da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Sharri TV wadda take kawo muku daɗaɗɗen rahotanni. Sai dai muna kawo muku shirin Labarina da gidan sarauta da manyan mata. To fa kaɗan daga cikin shirin da za mu kawo muku na Auwal da shi da matarsa Maryam ganin cewa fa a yanzu fa muradin Auwal ya cika sosai. To fa har yanzu dai muna gidan Auwal dai ganin cewa fa a yanzu Maryam matarsa muradinta ita ma ya cika. Sai dai Maryam ba za ta ce ƙala ba saboda tana gadon asibiti a yanzu, rai yana hannun Ubangiji ba. To fa masu sauran mu da sauraron mu, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko, don Allah muna mai roƙon ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyan mu.